Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani muhimmin labari daga ɓangaren tattalin arziki, inda sabon gwamnan babban bankin Najeriya, Olayemi Cardoso, ya yi kira da a ƙara mayar da hankali wajen horar da matasa masu ƙwarewa domin bunƙasa fannin kuɗi a na ƙasar. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. A wani jawabi da ya gabatar, sabon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN, Olayemi Cardoso, ya bayyana muhimmancin matasa masu ƙwarewa wajen ciyar da fannin kuɗi gaba. Cardoso ya ce lokaci ya yi da za a fi mayar da hankali kan samar da nagartattun ƙwararrun ma'aikata da za su taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya, musamman a ɓangaren kuɗi da bankuna. Yayin da yake ganawa da manyan masana tattalin arziki, Cardoso ya yi nuni da cewa fannin kuɗi yana buƙatar matasa masu hazaƙa da ilimi mai zurfi, musamman a wannan zamani da fasaha ke taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da harkokin kuɗi a duniya. Ya ƙara da cewa horar da ɗalibai a ɓangarorin tattalin arziki, lissafi da kimiyyar kwamfuta zai taimaka wajen samar da ƙwararru da za su iya aiki a cikin kamfanoni da bunƙasa ƙasar nan tare da jawo hankalin masu zuba jari na waje. A cewar Cardoso, fannin kuɗi na Najeriya yana fuskantar ƙalubale da dama, amma tare da matasa masu ƙwarewa da sabbin fasahohi za a fitar da hanyoyin da za su taimaka wajen farfaɗo da tattalin arziki. Ya yi kira ga jami'o'i da sauran cibiyoyin ilimi da su ƙara dage damtse wajen horar da ɗaliban da ƙwarewa ta musamman domin su iya tallafawa ci gaban tattalin arziki da fannin kuɗi gaba ɗaya. Cardoso ya bayyana cewa ilimin zamani da dabarun fasaha na zamani suna da muhimmanci ga matasa, musamman waɗanda suke sha'awar shiga fannin kuɗi. Ya jaddada buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin bankuna da cibiyoyin ilimi domin samar da ƙarin damammaki ga ɗalibai su samu horo a wuraren aiki. Ya yi nuni da cewa idan aka samu isassun matasa da ƙwarewa a fannin kuɗi, za a iya rage yawan shigo da ƙwararru daga ƙasashen waje domin ci gaba cike giɓin da ake fuskanta a ɓangaren fasaha. Kuma hakan zai taimaka wajen inganta ayyukan bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi a ƙasar. Idan aka aiwatar da wannan shawara ta Cardoso, hakan zai iya taimakawa wajen rage yawan rashin aikin yi a tsakanin matasa tare da ƙara bunƙasa fannin kuɗi a Najeriya. Matasa da suka samu irin wannan ƙwarewa za su samar da damar shiga manyan kamfanoni na cikin gida da na waje inda za su tallafa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Wannan kiran da sabon gwamnan CBN Olayemi Cardoso ya yi na buƙatar ƙara horar da matasa masu ƙwarewa domin bunƙasa fannin kuɗi na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Ya kamata gwamnati da masu ruwa da tsaki su ɗauki wannan shawara da muhimmanci domin samar da ƙarin damarmaki ga matasa. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna like da subscribe domin samun ci gaba da samun sabbin labarai masu daɗi da.